Hangen Dala ba shiga birni ba.
Mai girma Bola Tinubu, dan Allah dan Annabi, ka gaya wa Ganduje haƙura ya tafi in ba sadahi.
Na tsufa, ba zan iya zuwa ambasada ba. Waye ya gaya maka ka tsufa?
Aƙalla ayyuka sama da 6,000 a wannan shekara ɗaya da ɗan wani abu mai girma gwamna ya zuba su a jihar.
Kullum sai dai a fito ana ɓaɓatu ana nuna an yi aikin a zo a gani.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Biyo bayan raɗe-raɗin dawo da biyan kuɗin tallafin man fetur da aka fara yi a jiya Litinin, yanzu haka dai kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya musanta wancan batu tare da faɗin ba wai kuɗin tallafi za su biya ba, illa dai kuɗaɗen cike gebin da ke tsakanin naira da kuma dala Amurka. Yayin wani jawabi da ya gabatar, kamfanin na NNPCL ta bakin shugaban kula da harkokin kuɗaɗensa Alhaji Umar Ajiya ya ce waɗancan kuɗaɗe za a yi amfani da su ne wajen cike gebin da ke tsakanin naira da kuma dala Amurka ta yadda za a kauce wa ƙarin kuɗin man fetur. A don haka ba wai tallafin mai za a dawo da shi ba kamar yadda wasu ke tsammani. Wannan dai ta sanya mabiya jam'iyyar PDP na cewa tabbas rashin iya kamun siddi na ci gaba da bayyana a tsakar gidan jam'iyyar APC, musamman rashin yi wa al'ummar ƙasa abin da suke da buƙata. Cikin wata sanarwa da ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya fitar, ya kuma ce har yanzu gwamnatin APC bata fahimci halin da Najeriya ke ciki ba. Ko da dai wannan dambarwa na faruwa ne a matakin tarayya, gabar da a nan Kano babban abin da ke ci gaba da ɗaukar hankalin siyasar jihar shi ne batun zaɓukan ƙananan hukumomi da za a gudanar a ƙarshen watan Nuwamba. To amma gabanin mu leƙa wannan fage, bari mu fara da kalaman dattijo Alhaji Sani Garka Ɗanbatta, wanda ya shigo da ya ba wa Sanata Barau Jibrin.
Maliya ba jira sai iba. Sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Ɗan Jibrin mai zakka ƙudiri, mai dattawa Barau Jibrin, mai matasa Barau Jibrin, mai 'yan dangwale Barau Jibrin, audugar rimi fasu kowa ya samu Barau Jibrin, damuna baki mugunta Barau Jibrin. Kamar inda na faɗi nan, da Allah ya sa mu Najeriya ƙasa ce ta wayayyu wanda suka waye a siyasa, to da mu Santoriya ta Arewa sai mu ce Honorable Barau Jibrin ya zama wato sanata na dindindin. Kuma yanzu ma gahi a Najeriya mutum uku ne a gaban shi, shi ne na huɗu a mulkin Najeriya. Daga mai girma Bola Tinubu sai mai girma mataimakinsa, sai mai girma shugaban Safika, sai Honorable Barau Jibrin Kabo. Maliya ba jila sai iba. Ina so a yi mau uzuri a wajen ɗaga waya, saboda me a yanzu jihohi 36 har da Abuja suna ƙarƙashinsa, ba Kano kurin ba. In ya ce duk wa'annan zai ɗauki wayarsu ya aikin nahi zai yiwu. Saboda haka mu kuma a nan Kano abin da ya muke godewa Barau Jibrin, duk Kano a yanzu shine yake riƙe da jam'iyyar APC na jihar Kano.
Ba a ce shi yake riƙe da jam'iyyar APC, shugaban jam'iyyar APC na ƙasar mafaɗan Kano.
In dan wannan ne ai da haka nake son mai girma Bola Tinubu, dan Allah dan Annabi ka gaya wa Ganduje haƙura ya tafi in ba sadai jagoran jam'iyya APC, to a baiwa Honorable Barau Jibrin Kabo, yaro da gari abokin tafiyan manya. Kaga da ya bai hakimai taki. To jiya duk daga can da suke a santoriyar mu ta Arewa, local gamman 13 kowanne an bai takin zamani. To me za mu ce a ƙarƙashin hitima da waki kunci? To hitu shauran fa na santoriya ta Arewa shine Sani Garka. Kakka manta da ni ba ka takin nan ba.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan, haka abin yake a yankin Kano ta tsakiya, inda aka jiyo wakilin yankin Sanata Rufa'i Sani Hanga na ɗaukar nauyi na koyawa mutum 200 maza da mata kiwon kifi. Har ma yayin wancan taro muka jiyo mai baiwa gwamna shawara kan harkokin siyasa Honorable Sunusi Siraja Kwankwaso na wasu jawabai.
Mun zo an yi taro, an yi hidima, an raba kayan alkhairi a wannan guri. Sannan mun tafi yan kaba wajen Tokarawa katafaren fili. Na zo na wakilci jagoran mu, jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na duniya, a buɗe wannan guri da kuma ƙaddamar da ba da kayayyaki daban-daban. Sannan mun tafi katafaren fili a Tokarawa, mun je nan ma an ba da jari na 100,000, 20,000, 50,000 a gurare daban-daban. Mata muna godiya, Allah ya ƙara ma lafiya. Jagoran mu, Allah ya ƙara masa lafiya. Gwamnan mu da mataimakansa da mataimakinsa, Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya wargaza masu son su wargaza. Muna ji daban-daban, gurare daban-daban. An yi sanata a Kano Central, amma dai wannan sanatan sanata ne wanda ya ɗaya dungun da duhu. Muna jin makiya suna maganganu guri daban-daban, amma mu 'yan Kano Central, 'yan jam'iyyar NNPP, musamman mu ahalin 'yan Kwankwasiya, muna gode maka da abubuwan da kake yi na alkhairi. Mun ji, mun gani, mun kuma shaida mutane sun gamsu da wakilcinka duk da lalurar da take damunka, amma saƙo yana zuwa gurin magoya baya daban-daban. Abin da kai a aikace wallahi ba zai lissafi a yanzu a ƙanƙanin lokaci ba.
Honorable Sunusi Siraja Kwankwaso kenan, mai baiwa gwamnan Kano shawara kan harkokin siyasa. A yankin Kano ta Kudu ma dai sanatan yankin Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ne ke shan nasa yaban ta bakin matashi Salisu Ado Kwado.
Babu wannan isa i hana mu mu fito mu zo mu dinga faɗar alkhairin mai girma sanatan Kano ta Kudu. Ko abin da ba kwa so ne kawo ina taimakon al'umma, ba za a fito a taimaki al'umma ba? To dole ne kawo tunda ya fito ya taimaki al'umma, ina taimakon dan mai karas dan mai yalo, dole mu fito a idan duniya mu tallata mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdulrahman Kawu Sumaila bisa inganta al'ummar yankin Kano ta Kudu da yake da kabakin arziki. Mu wakilin mu ai ba irin wancan wakilin mu ne da shekara 16 ina miƙiya a majalisa, bai taɓa miƙiya a majalisa ya faɗi ƙuduri ba. Yau gashi wakilcin mai girma sanata Abdulrahman Kawu Sumaila shekara ɗaya ta fi ƙarfin shekara 16 da aka yi a baya ta wancan tsohon sanatan. Ba aiki ba sai aika aika, sai aiki a gaban babbar riga. Yau kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Al'ummar yankin Kano ta Kudu muna gamsuwa da wakilcin mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdulrahman Kawu Sumaila. Dan haka babu wannan isa ihana mu mu fito mu tallan mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdulrahman Kawu Sumaila, ko babu wannan isa mana ido akan lamarin mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdulrahman Kawu Sumaila. Sai mun sa masa namu idan dan wakilin mu burin su dinga cicciɗo kabakin arziki a yankin Kano ta Kudu dan dogaro da kai. Yau mai girma sanatan Kano ta Kudu ilimi ya inganta a yankin Kano ta Kudu, haka lafiya jari ta inganta a yankin Kano ta Kudu, haka ya baje ta a faifai, ya yi empowerment, ya taimaki al'umma, ya taimaki 'ya'yan talakawa. To don haka mai girma sanatan Kano ta Kudu dole ne mu fito mu ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu a wakilcin mai girma sanatan Kano ta Kudu. Mai girma Abubakar Usman Yarima a karamar hukumar Kibiya ba bakon ku ba ne, kun san bawan Allah nan tun a baya yake wahaltawa tsari na Kwankwasiya, burin su fito ya taimaki al'ummar yankin karamar hukumar Kibiya. Girma injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da kai da Kwamar Aminu Abdulsalamu da mai girma Abba Kabiru Yusuf, dan Allah dan Annabi a karamar hukumar Kibiya waiwai wannan bawan Allah din shine cancanta domin ya fito ya wakilci al'ummar karamar hukumar Kibiya a matsayin ciyama.
Salisu Ado Kwaɗa kenan, shugaban ƙungiyar ba aro ba ɗani a yankin Kano ta Kudu. Kuma gabanin mu bar wannan yanki bari mu leƙa ƙaramar hukumar Doguwa, inda Abubakar Saraki Riruwai ya shigo da ƙalubalantar wakilinsu na tarayya Honorable Alasan Ado Doguwa tare da yaba wa kantoman yankin Honorable Okasha Adam Riruwai.
Wannan wakilcin namu na majalisar tarayya ma na naje kana yi ka wanda aka yi shekaru 16 da ɗoriya ba wani abu da za a zo a nuna a ce an wa al'umma wanda za su more shi. Yanzu ka ɗauki ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Bichi, a satin da muke ciki ya biya wa ɗalibai kimanin 2,335 kusan naira miliyan 40 da 'yan ɗoriya kuɗin registration masu karatun NCE a FCE Bichi, wanda gaba ɗaya wannan ce tenuwarsa ta biyu ina tunanin a majalisa. Mu kuwa ana ikirarin an yi tenuwa kusan 4 zuwa 5 ba aikin fari bare na baki, kullum sai dai a fito ana ɓaɓatu ana nuna an yi aikin a zo a gani.
Wannan kalubalantar dan majalisar da kuke yi, wani sai ya ce dan bakwa jam'iyya ɗaya ne.
Ba magana ba ce ta jam'iyya ɗaya ko wai a'a, yanzu in ka ɗauki Abba Bicin nan, ɗan NNPP fa yana son sa, ɗan PDP yana son sa, ɗan APC yana son sa. Yanzu ka tafi ƙaramar hukumar birni, Injiniya Sagir Koki shekararsa ɗaya a majalisa fa, amma yayi abin da mu a wannan shekara 16 ba a mana ba. Kai mu wannan kantoman namu wannan Rabul Ukashi Adam Riruwai wallahi Ya fi mana wannan wakilcin na shekara 16. Wallahi yanzu in ka zo titin mu na hanyar Riruwai, ka zo ka gani yadda ya karje mana titin nan lokacin kamfen, har yanzu bai gyara mana shi ba. Yanzu damuna ce, muna nan muna shan wahala. Tafiyar da za ka yi minti 20 ko 30, yanzu sai ta kai ka awa ɗaya. Sannan in ka shigo headquarters, ka zo ga ta quarters ɗin nan, tun zamanin Alhaji Wada Abdu suke, yanzu sun lalace. Duk shugabannin karamar hukuma da muka yi, ba wanda ya waiwayi wannan quarters ɗin. Amma yanzu Honorable Okasha Adam Riruwai, ka zo ka duba staff quarters na local government, ka ga yadda aka kayata shi. Ga asibitin mu nan na Riruwai, muna sa rai nan da sati ko nan da wata ɗaya insha Allah an gama aikin sa an tare.
Idan ku ba kwa ganin irin aikace-aikacen da ɗan majalisar yake, ai wasu a gefe a nan ƙaramar hukumar suna ganin aikace-aikacen da yake yi.
Ni Abubakar Saraki Riruwai, ni na gaya ma dan majalisar mu ya gaza domin bai yi abin da za a yabe shi ba. Wayanda ma suke yaban nasa, to mutanen da ake ba wa na gora ne suke sawa a aljihu, kuma ba za mu daina kalubalantarsa ba daga nan har ranar da za mu dawo da shi gida domin mu ce nemi waje ya zauna ya huta.
Ba wai ga Abubakar Saraki Riruwai ba, shi ma dai Alhaji Abdullahi Angale cewa yake gwamnan Kano ya ajiye ƙwarya a gurbinta wajen kawo musu Honorable Okasha Adam Riruwai a matsayin kantoman ƙaramar hukumar Doguwa.
Yaba wa mai girma gwamna Abba Kabir da irin ayyukan da yake yi da ajiye ƙwarya a gurbinta a ƙaramar hukumar Doguwa na bawa Okasha Adamu Riruwai kantoma, domin tun jamhuriya ta biyu da ta wuce a ƙaramar hukumar Doguwa ba mu taɓa samun ayyuka da aka yi yanzu ba.
Da ka zo kana yaban gwanin naka, mai sauraro sai ce waɗanne ayyuka ya samar a yankin ƙaramar hukumar Doguwan?
Ya gyara makarantu, ya gina wasu, ya gyara asibitoci, ya gyara kwatas-kwatas ɗin gidan ma'aikata. Da ma'aikata ba sa zama a ƙaramar hukumar Doguwa kwata-kwata, amma yanzu ka zo ka gani full house tun daga Monday har Juma'a ma'aikata, domin an samar musu da wurin kwanciya, ya samar mana da kayan aiki stationaries. Da sai mun fita waje mun siyo fliscaf, mun siyo tafin sheet, yanzu babu abin da ba mu da shi na aiki, daidai da file jacket muna da shi yanzu. Saboda haka muke godiya da mai girma gwamna da asahalewa mai girma kantoma mu na karamar hukumar Doguwa Okasha Adamu Riruwai ya ci gaba da takararsa ta ciyaman domin ya karasa abubuwan da ya ɗauko na alkhairi. Doguwa ta canza, Doguwa ta zama sabuwa. Saboda haka muna godiya daga mai girma gwamna Abba Gida Gida, Okasha gona gona, Okasha makabartu makabartu, Okasha daidai da almajirai ya taba su, ya taba marayu ma, ya aurar da zawarawa wajen guda 10 marayu, ya musu kayan ɗaki na wajen miliyan 5.
Alhaji Abdullahi Angalari Ruwai kenan daga NNPP ƙaramar hukumar Doguwa. A batun yaba wa gwamnan Kanan da ya babban mataimaki na musamman kan harkokin yaɗa labarai, Honorable Babban Alhaji Sagagi ya shigo da godiya bisa yadda gwamnan ke sauke nauyin al'umma.
Babban jin daɗi na da farin ciki na da na je na duba ayyukan da mai girma gwamna yake yi a jihar Kano. Aƙalla ayyuka sama da 6,000 a wannan shekara ɗaya da ɗan wani abu mai girma gwamna ya zuba su a jihar Kano. Kuma za mu zo mu lissafo su ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya, al'ummar jihar Kano su dinga bin mu suna ganin duk inda muka yi ƙarya sai su ƙalubalance mu. Da haka mu da gaske muke yi. Kuma sanatocin sama da suke aiki irin su Rufai Sani Hanga, shi ma na je ya buɗe wa matasa harkar kifi sama da mutum 1,000 da wani abu. Na je na gane wa ido na. To abin da muke so kenan ai kwaikwayo da irin su Rufai Sani Hanga, kai yan takara ma na ciyama. Yanzu na je Ogan Ɓoye, abubuwan da ya yi lokacin da yake wa Kwankwasiya hidima, abin sai baka mamaki, da irin abubuwan da ya nuna min, da irin bidiyo da ya nuna min. Jamilu Sharfaɗi shi ma wanda yake karamar hukumar municipal, yanzu ya ba da empowerment, ya ba da tallafi. Na je asibitoci na ga Jamilu Sharfaɗi wanda yake takara a municipal ya ɗau nauyin waɗanda ba su da lafiya na kuɗi masu yawa, masu ɗumbin yawa. To irin waɗannan mutane ba laifi ba ne don Kwankwasiya ta ɗora su, ta ce su je su wakilce ta a ƙananan hukumomi. Na ya gaya ma ina gode masa, ya ji rikodin ɗina da na yi, ya sake gayyata ta gayan, ya sake nuna min wasu abubuwa da ya yi kuma da zai ɗora. Wannan abu muna so da duk ciyamomi na local government da suke so su fito su yi koyi da irin waɗannan mutane da suke irin wannan ƙoƙari tun kafin su hau mulki.
To da yake Honorable Babban Alhaji Sagagi ya gangaro da mu batun zaɓukan ƙananan hukumomi, ya sanya za mu ɗauke kalaman Auwal Abdullahi Mai Walda da ke cewa suna da nasu gwanin a ƙaramar hukumar birni.
Ƙara tabbatarwa da duniya a matsayin da nake na ɗan takarata, wato Honorable Garzali Musa Obasanjo, Garzalin Municipal, mai yi dan Allah, wanda ya taimaki mata, ya taimaki zawarawa, ya taimaki yara, harkar ilimi babu abin da za mu ce da Garzali Musa Obasanjo a
Municipal sai dai godiya.
Ya za ku yi da zargin da ake na cewa baya taimakon 'yan jam'iyya ko tun da ya tafi ba a ƙara ganin sa?
Ai Garzali in dai kaga ya motsa kafarsa to ya je ne fa nemo wa na ƙasansa yanda za su samu madafa. Shi ba yi yake dan ya baka abin da zaka je ka kashe ba, a'a ya zai ya nemo ma yanda zaka tsaya da kafarka ka taimaki kanka, ka taimaki al'ummarka, ka taimaki iyayenka. Shi baya yi dan ya kawo ka dan sa dan abu a aljihunka, ya fi so ya ma abin da zaka gina rayuwarka ka taimaki kanka.
Amma wasu na cewa ba ko waɗanda suka fi shi bayarwa Kwankwasiya gudunmawa a wannan yanki.
Ai in ka ce magana gudunmuwa, akwai wanda ma yaushe ya shigo jam'iyya. Shi Garzali fa tun da kanantin nan yake tare da Rabi'u Kwankwaso, kowa ya motsa, Garzali bai taɓa rawa. Garzali tun da ka san shi tsatso ne jini na Kwankwasiya, dan amana ne da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma dan amana ne da Balaraban gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Sannan kuma ina ƙara tabbatarwa cewa al'ummar Gwale Ɗorayi idan har suka ba Mubarak Nuhu Ja'en dama, lallai su je su kwanta su bacci da munshari, domin Mubarak Nuhu Ja'en a Ɗorayi dai ba shi da sa'a.
Awwal Abdullahi mai walda kenan, wanda fitarsa ke da wuya sai aka jiyo Abba mai walda gidan magina na cewa in dai batu ake na cancanta to fa Honorable Bashir Sanata shine amsa a ƙaramar hukumar ta birni.
Na tsufa ba zan iya zuwa ambasada ba, waye ya gaya maka ka tsufa? Yanzu a raɗe-raɗin da muke ji wai za ka fito wai shugabancin tarayyar Najeriya. Shi yasa muke gaya wa Alhaji Ahmadu Kudu wannan nasaran da yake gindinka mun gaya ma ba san ka yake ba.
Amma baka jin sun fito sun musanta wancan labarin da kuke magana akai?
Ya san ya tsufan aka nuna, shi yasa al'ummar ƙaramar hukumar municipal suka ce ba za su zaɓi mutumin ma da yake da aljihun wanda ba ko na riga, wanda za su zaɓa wanda ba shi da aljihun wando ba shi da aljihun riga, tsohon PRO na jam'iyyar PDP, sannan kuma babban mai ba gwamna shawara a wannan gwamnati tamu shine Bashir Sanata. Kano Municipal sun ce shi za su zaɓa da izinin Allah a jam'iyyar NNPP.
Amma baka jin akwai zaɓen cikin gida fa da ake ganin shi ma wannan ƙalubale ne babba?
Zaɓen cikin gida ai da yardar Allah kamar Bashir Sanata ya cinye shi ne, domin duk wanda yake Kano Municipal ya yadda ya ce Bashir Sanata sami inawa a ɗana.
Tunda wuri haka misali wai ana ganin kai faɗan ƙaramar hukumar Gwale ne, me ya kai ka municipal?
Da ƙaramar hukumar Gwale da Municipal duk abu ɗaya ne, domin ina da kakanni a ƙaramar hukumar Municipal, shi yasa suka ƙara tabbatar min da ingancin Bashir Sanata.
Kalaman na Abba mai walda na zuwa ne gabar da Honorable Lawan Sofa Gaya ke cewa ya kamata a yi karatun tanutsu domin gudun yin kitso da kwarkwata a batun zaɓukan ƙananan hukumomi.
Wannan ya nuna ba don mun kafa gwamnati ba, don soyayya da ƙauna da ake wa jam'iyyar, 'yan takarkari na kansiloli da na ciyamomi duk da irin wannan kuɗin da aka sahi fitowa suke bula adadin. Saboda haka wannan ya nuna cewa mata al'umma ne suke neman goyon baya ko kuma suke neman wa'yancan mutane su je tsaya takarar nan, ba wai buƙatar masu 'yan takarar ba ce, buƙatar al'umma ce suke ganin su ya kamata a tsaya. To anan ina so ne amfani da wannan dama ne kira ga jagoran jam'iyyar NNPP kuma jagoran Kwankwasiya na ƙasa baki ɗaya, Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, da kuma mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf, da shugabancin jam'iyya na jihar Kano, da dukkanin masu faɗa aji, da mai bawa gwamna shawara akan harkokin siyasa Alhaji Sunusi Raji Kwankwaso. Kan nan fa ya kamata a duba a yi taka tsantsa, duba cancanta da kuma amana da kuma wane ne ya cancanta zai riƙe amana, ba kawai raddadadda a taho kawai a zaɓi na zaɓa ba. Ku ka san suwaye suwa ake yi da su, suwa aka yi da su. Mu kuma a ƙasa in an zo za mu ba da labarin suwaye suka yi wa jam'iyya hidima, suwaye za su iya taimakawa na ƙasa. Saboda haka muna kira da wannan maganar da mai girma Dr. Injiniya Rabi'u Kusan ita cewa mu 'yan ƙungiya ne, tabbas mu 'yan ƙungiya ne. Kuma wannan kalma ta karkar ƙwallon nan ta ƙungiyar da cikin siyasa ya kamata a dube ta, a sa ta a sikeli, kada mu je mu kitso da kwarkwata. Muna fatan Allah ya ƙara mana bunƙasa mana jam'iyya, kuma Allah ya ƙara haɗa kanmu.
To sai dai Honorable Lawan Sofa Gaya na furta hakan ne a gabar da muka jiyo Ibrahim Mu'azzam da ke zaman shugaban jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Madobi na wasu jawabai yayin buɗe wani ginin azuzuwa da wakilinsu na tarayya Honorable Yusuf Datta Kura ya kawo musu a yankin.
To makasudin taron mu anan, yanayin yadda muka ga wannan makaranta tana ciki. Mun yi kira ga dukkan waɗansu hukumomi, har yanzu ma za mu ci gaba da yin kira. Mun samu yanzu ɗan majalisar tarayya ya waiwayo.
Ƙara mai lafiya.
Kuma ba wai makarantar.
Madobi Sabon Gari ba, most of duk makarantunmu da suke cikin wannan kewaye namu haka suke. Suna matuƙar buƙatar taimako. Idan Allah kai mu gobe, sanata ya gayyace mu, duk da ya gina mana block a Gora kuma yana targeting zai waɗansu irin waɗannan abubuwa. Za mu roƙe shi ya bi mazaɓin nan namu 12 duk ya gyara makarantun nan namu. Bayan haka za mu ƙara roƙarsa ya duba mana ɓangaren lafiya. Shi talaka abin da yake nema a rayuwa, in ya samu lumana shine zaman lafiya, ya samu abincin da zai ci, ba shi da lafiya zai iya zuwa ya samu paracetamol. Idan ɗansa zai je makaranta, ba malami ɗaya ya shiga aji sau ɗaya ba, a ce za a yi musu kamar a cikin period ɗin da ake da su guda biyar shida, za a samu kamar huɗu a je a yi musu. Ai shi talaka ya gama komai, duk sauran al'amura ma mutane su je su. Saboda haka muna tabbatar muku aƙidar wannan tafiya tamu, da yarda Allah za mu kula da makarantu.
Kammala jawabin Honorable Ibrahim Mu'azzam ne kuma sai shi ma shugaban jam'iyyar NNPP na wannan mazaɓa, Honorable Hassan Musa Babu Rauke, cewa wakilin nasu ya fidda su kunya.
Shi mai girma ɗan majalisar tarayya wallahi ya fitar da mu kunya. Saboda wannan abubuwan su muke buƙata. In ka kalli dukkanin ajujuwa, block ne ga su wajen guda huɗu a gurin nan, amma duka babu mai lafiya ko ɗaya. Kuma sai aka ce shi ya zo zai gina mana har guda biyu. Wannan ba ƙaramin abu ba ne wanda yake za mu daɗe ba mu manta ba gaskiya. Kuma wannan ya wanke mana zuciya, ya wanke mana dukkanin wani tunani da wani lissafi da duk wani abu da ake. Dama kuma kamar yadda ka faɗa, ita harka na al'umma ba a rasa 'yan ƙorafe-ƙorafe. Amma mu dama a jam'iyya, tunda mun san meye kujeras, mun san ya tsarin abin yake, wallahi mu dama ba mu taɓa ɗaga kai mun duba cewa a matsayin bai kyauta ba. Saboda dalili, mu mun san lokaci ne, shekara ɗaya ta yi kaɗan a ce an ga abubuwan da ake buƙata. To alhamdulillah, cikin yadda Allah gashi kuma an fara gani, kamar yadda shi mutane suka faɗa, jagororin suka faɗa a nan gurin, abubuwa ne daki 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 ga sunan suna za su to. To kaga mu alhamdulillah mu ne masa addu'a da fatan alkhairi, mu ne masa kuma kyakkyawan zato da mu wallahi. Sannan muna taya shi da addu'a Allah ya ci gaba da ƙarfafa shi wajen yin waɗannan aikace aikace. Dama abin da yasa ake korafin, ka san dan adam baka raba shi da kagara, kagara ce da garaje. Amma ni na tabbata yanzu mutane, kai da kanka ka kalli fuskokin mutane a nan gurin, ai zaka san cewa mutane insha Allah suna farin ciki, sun san cewa kuma Yusuf ɗin nan lalle aikin da suka yi mishi ya kai sako.
Honorable Hassan Musa kenan a jam'iyyar NNPP. Shi kuwa Alhaji Kabiru Muktar Lolo da ke zaman shugaban ƙungiyar Northwest Layout, shigowa ya da godiya ga gwamnan Kano bisa amsa kiransu wajen ci gaba da yi musu aikin hanya a wannan yanki.
Da farko dai muna yi wa Allah godiya dangane da abubuwa da mai girma gwamna ya bujuro mana da shi dangane da kiraye-kirayen da muka ta yi kwana da kwanaki akan hanyar mu da ta samu matsala. Alhamdulillah, mai girma gwamna ya ji koken mu har ya turo da a zo a gadi menene matsalar da ta dakatar da aikin nan. Don haka kwamishina ya taso ya zo da kafafuwansa, ya zo ya duba, ya yi magana, har ya zo ya yi magana ya ce to daga yawan Allah ya da titin nan aikin nan ba zai tsaya ba har insha Allah sai mun ga abin da Allah ya kammala wannan aiki. To alhamdulillah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi mai girma gwamna. Sannan kuma mai girma gwamna, da Allah shi dan kwangilan nan a gaya masa da ya tsaya ya duba kwatocin nan da yake yi. Wallahi har yanzu inda duk bai ki hada bakin kwatocin, to ruwa ne yake kwantawa a wajen kuma ya shiga gidajen mutane. Da Allah muna roƙo da mai girma gwamna da dan kwangila a yi masa magana da ya sauri ya hada wannan drainage din, shine yake ƙara jawowa aikin yake tafiya wahainiya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma mai girma gwamna, kuma Allah ya ba da iko, Allah ya Alhaji Abba Kabir Yusuf a shekara 8 lafiya a gama lafiya.
Kabiru Muktar Lola kenan, shugaban ƙungiyar ci gaban Northwest Layout a ƙaramar hukumar Gwale. A jam'iyyar APC kuwa Abdulwahab Ayuba Oyoyo ne ke kira wajen ɗinke barakar da ke tsakar gidan jam'iyyar, musamman a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Yau jirgin Imamu Basiru wanda yake a jam'iyyar NNPP mai kayan marmari ya ɗauko Abdulwahab Ayuba Oyoyo Baba ya tafi da shi gidan sasarin Kwankwasiya Alhaji Rabi na Gogo Gano, ya ɗauko kafa ya faɗa gidan Alhaji Sani Umar Falanti. Alhaji Sani Umar Falanti, ya kamata ka amsa da babban murya. Ina Abdullahi Dan Dawaki wanda yake Alhaji Makole wanda yake sai da fiya wata? Ina Abdulwahabu wanda yake Ango Kuka wanda ake kiransa mai gari? Ina Abba mai foundation? Ina Alhaji Hamisu Alhaji Rabi Tamo SA makabarta, tsohon shugaban mazaba? Ina Abdullahi GT wanda yake Abdullahi Ɗayyabu wanda yake a mazaɓar Tsakuwa? Ya kamata mu ɗaura ɗamara mu tafi mazaɓar Tamburawa, mu je gidan Nasir Ibrahim Matage, mu tafi gidan sakataren jam'iyya. Sakataren jam'iyya, ya kamata ka amsa da babban murya. Ga wani nan ya fito a mazaɓar Tamburawa, Alhaji Ahmad Garba wanda yake tsohon Amirul Haji wanda yake shine TRC na mazaɓar Tamburawa a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Ina mai tabbata muku da cewa wannan bawan Allah, mai girma gwamnan jihar Kano Abba Abba gida gida ya san waye shi. In ka tafi tsohon akanta janar wanda yake kwamishinan gona ya san waye shi. In ka je Rabi na Gogo sasarin Kwankwasiya dole ya san waye shi. In ka tafi Yusuf Dan Bagina shugaban jam'iyya na NNPP ya san waye shi. Abba Makama Gano dan majalisar jiha ya san waye shi. MD Hassan Barista dan majalisar tarayya ya san waye Ahmed Garba Tamburawa. Yau Ahmed Garba Tamburawa ya ɗauko wani aiki yana nema ya yi mana zaizaye ƙasa irin ta siyasa a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Tabbatar maka da cewa ba za mu zuba ido irin wannan zaizaye ƙasar da kake wa APC a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu mazaɓu 15 mu zuba maka ido ba irin ta siyasa.
Sai dai kuma Abdulwahab Ayuba Oyoyo na neman sulhu ne gabar da jam'iyyar APC ke ƙara shiga cikin rudani, musamman matakin nan da ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo ta ɗauka na dakatar da kare jam'iyyar. To amma da alama wannan batu da ya shiga cikin kunnen wasu 'yan ƙungiyar ba da ke zagewa domin dai yi wa matakin ƙungiyar bara'a. Lamarin da Haidar S. Sharaɗa ke cewa dama Bahaushe na cewa naka shi ke ba da kai.
Duk wanda ka ji ya fito yana cewar mu dakata da wannan lamari, to dan neman biyan buƙata ne, dan neman gindin zama ne, mai riga da stati ne, wanda ba zai iya tara ma mutum 10 a mazaɓarsa ba, wanda yawanci ma ba su ci akwatinsa ba. Mu muka san irin wahalar da muka yi ka tallata wannan jam'iyya har aka kai wannan gaci. Ta yaya za a ce ba za mu mori roman dimokuraɗiyya ba? Bayan zartar da wancan hukunci da aka yi a ƙarƙashin jagorancin Aminu Black Wale, wasu daga cikin shugabanni ka zage suka je suka baranta kansu, masu kwaɗayi da waɗanda wancan PRO ɗin yake kiransu da ba su 6,000 6,000. In ban da takaici, ɗan rediyo ana so a neman maka ci gaban da za ka samu 6,000 me a kirawo kawai a baka 6,000 6,000 rana ɗaya ma za ta ƙare. Ana Allah wadai da irin waɗannan suke zagewa bayan an yanke hukunci, an zauna an yi magana domin a ƙwato yanci, suke zagewa su je su ci amana. Kuma wallahi muna nan akan makanmu, wallahi duk wanda ya ce mana kule akan wannan tsarin sai mun ce mana ta. Sannan zan jawo hankalin Abdullahi Adamu Tiga, kai ma a matsayinka na jigo a cikin wannan forum ɗin kuma focus kamar yadda kake kiran kanka, ka ja girman ka. Idan ba za ka fito ka taya mu ba, ka taimake mu, to muna mai girmama ka, ka ja girman ka, ka ƙyale mu mu ci gaba da neman yancin mu kamar yadda muka ɗauko. Idan kuma ba za ka goyi da bayan mu ba, to billahi lazim la ilaha illa huwa zami maka tumutumu irin na siyasa da kai da duk wanda ya ce ba zai goyi da bayan mu akan wannan haka ba. Jam'iyyar APC ce ba za mu tallata ta ba, mun daina tallata ta har sai an zo an saurare mu, an ji koken mu.
Haidar Salisu Sharaɗa kenan, matashi a jam'iyyar NNPP, wanda kuma da shi ne shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.